Rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aran rayuwa ya ba mu lafiya, kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Talata, 14 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan 3 miladiya 2026 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. Daga nan ƙofar Gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun haɗu kamar yadda muka saba a wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna haɗuwa don mu saurari karatu daga Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji, kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan dai a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Allah ramma, za mu tashi aya ta nawa? Aya ta 171. A kan ta za mu tashi? Eh? Ko a ina za mu tashi? An yi fawa'id? Eh? Na'am? To dama ayoyi uku ne alaramma ya biya. Sai an gama su sai a biyo su fawa'id ɗin gaba ɗaya ko? Allah ya dacar da mu da alkhairi. Kafin mu je ɗan su alaramma ya sake biya mana waɗannan ayoyi domin su zan mana matashiya na wannan karatu namu insha Allah. Bismillah alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Karkai tsammani ko zato, karka lissafa waɗanda aka kashe su kan tafarkin Allah, karka lissafa su cikin matattu. Bal ahya'un inda rabbihim, su rayayyu ne a wurin ubangijinsu. Yurzaquna, kuma ana azurta su, ana ba su abinci, ana ba su duk abin da suke nema suke so. Farihina bima atahumullahu min fadli, kuma suna cike da farin ciki da wannan abu da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na daga falalarsa. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, Suna yin albishir ga ‘yan uwansu muminai da ba su riske su a wurin mutuwar shahada ba. Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun. Suna aika musu da saƙon ba su da damuwa, kuma ba su da bakin ciki, ba su da jin tsoro a nan gidan duniya na abin da zai faru a gaba, kuma abin da za su tafi su bari a baya, kar su damu, babu matsala, dan ba za su yi bakin ciki ba, Allah ba zai bar su su yi bakin ciki ba. Farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah. Suna yin farin ciki da irin ni'imar da Allah madaukakin sarki yayi a gare su, wa fadlin, da kuma irin falalar da Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ba su, wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Kuma suna cike da murna da farin ciki kasancewar Allah madaukakin sarki baya tozarta ladan bayinsa muminai waɗanda suka yi imani kuma suka riƙa aikata ayyuka na ƙwarai. To, mun ji gwargwadon abin da Allah ya hore na tafsirin waɗannan ayoyi har zuwa ayar ƙarshe, ita ce aya ta 71 ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ce, yastabshiruna bi ni'matin min Allah. Suna yin murna, suna yin farin ciki da irin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu. Malamai suka ce, wannan ayar shin maimaitawa ne na yastabshiruna ko wancan yastabshiruna din daban? Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'un wattaba'u ridwanallahi wallahu dhu fadlin azim. A wancan ko kuma a'a, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna bil ladhina lam yalhaqu bihim. Akwai bambanci ko duk abu ɗaya ne? Akwai bambanci. Aya ta ɗazu, wa yastabshiruna bil ladhina lam yalhaqu bihim, nan wurin murna suke yi taya waɗanda ba su zo musu ba akan cewa in sun zo ga irin sakamakon da za su samu. An gane? A wannan karo na biyu kuma yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna yin murna ne da farin ciki da irin abin da su Allah madaukakin sarki ya musu, ya ba su na irin ni'imar da suka wayi gari suka samu kansu a ciki, wa fadlin, da kuma irin falalar da Allah ya ba su, wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, kuma suna cike da murna da farin ciki kasancewar Allah baya tozarta ladar mu'minai. Anan akwai ƙira'a biyu: yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah, ko kuma wa inna Allah. An gane? Akwai ƙira'ar da aka karanta ta da wa anna Allah, wanda mu ma haka muke karantawa, wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Akwai kuma ƙira'ar da aka karanta ta da kasrul hamza, wa inna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Malamai suka ce akwai bambanci ko babu? Eh, akwai bambanci. Idan mu da muke karantawa kamar Asimu da yake karantawa da wa anna Allah, an gane jama'a, da ire-irensa, kusan ƙurra'u ma jumhurin makaranta waɗannan guda shida dukansu wa anna Allah suka karanta. Abdullahi ibn Amir shi kaɗai ne yake karantawa wa inna Allah. An gane? To wa anna Allah ɗin nan, wannan wawun din wawul atafi ce, yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin. Kaga ni'imar Allah da falalar Allah su suka sa waɗancan shahidai murna da farin ciki. An gane? Wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Sannan kuma cikin abin da ya sa su farin ciki, Akwai kasancewar shi Allah baya tozarta ladan muminai. Allah ya sa ma'anar ta fito. Kenan abu nawa ne ya sa su farin ciki? Abu uku. Na farko, ni'matin min Allah. Na biyu, fadlin. Na uku, anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. An gane wannan da ƙira'ar kenan. Idan kuma aka karanta da ƙira'ar da take cewa yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa inna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, kamar ƙira'ar Abdullahi ibn Amir kenan. An gane jama'a? To wannan ƙira'ar, wannan wawun din ba ta atsafi bace, wawun ce ta istinafi. Kenan yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin, anan ya ƙare magana ta ƙare. Abin da yasa su farin ciki shine ni'imar Allah da kuma falala. An gane? Wa inna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, wannan wata magana ce ta daban. Allah ne yake faɗa cewa shi Allah baya tozarta ladan muminai. An gane? Ko kuma su ne suke faɗa Allah baya tozarta ladan waɗanda suka yi imani. An gane bambancin da ke tsakanin ayoyin, ai ƙira'o'in guda biyu? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Waɗannan ayoyi, a sakamakon tafsirin su, malamai sun fitar da fawaid masu tarin yawa. Fa'ida ta farko, waɗannan ayoyi tun daga wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata har zuwa wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin. Ga fa'ida ta farko, mun ji falalar wanda aka kashe shi fi sabilillahi. An gane? Falalar wanda aka kashe shi fi sabilillahi. To wane ne aka kashe fi sabilillahi din? Waye? An tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ar-rajulu yuqatilu shaja'atan, war-rajulu yuqatilu hamiyatan, war-rajulu yuqatilu riya'an, ayu dhalika fi sabilillahi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillahi. Aka tambaye shi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutumin yakan fita zuwa wajen yaƙi, yana yin yaƙin ne kawai dan saboda shi jarumi ne. An gane? Saboda shi jarumi ne, akwai shaja'a, jarumta a tare da shi, shine kawai dalilin da yasa shi ya afka wurin yaƙin nan. An gane? Warrajulu yuqatilu hamiyatan, da kuma mutumin da yake yin yaƙi saboda hamiyya, ƙabilanci. An gane? Ƙabilancin ƙasa, ƙabilancin gari, ƙabilancin unguwa, ƙabilancin ƙabila, ƙabilancin zuri'a, ƙabilancin gida. An gane? Na ce ƙabilancin zuri'a, an gane abin da nake nufi? Eh, zuri'ar wane da zuri'ar wane ne ake yaƙi yanzu. Waɗannan su ɗebo makamansu, sai mu zuri'ar wane. Waɗannan su ɗebo makamansu, sai mu zuri'ar wane. Kamar yadda ya faru a tsawon tarihin jahiliya tsakanin Ausu da Khazraju. An gane? Suka shekara sama da 100 suna yaƙar junansu, da Aus da Khazraj, wane da ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya. An gane jama'a? Kuma yaƙin da suke yi, suna yin yaƙi ne kawai akan ƙabilanci, gidan wane. An gane? Ko irin abin da ake ƙoƙarin yaɗawa a yanzu tsakanin al'ummar musulmi don cika shi abin da aka ɗauko na yunƙuri da ƙoƙarin raba kawunanmu, ƙabilancin Hausa da Fulani. An gane?
Ana so da ƙarfin tsiya sai kai Bahaushe an sa maka ƙiyayyar duk wani Bafulatani. Haka su ma Fulani, da ƙarfin tsiya ana so sai an sa musu ƙiyayyar duk wani Bahaushe. Wai yana faruwa ɗin ko baya faruwa? Shi ne yake faruwa a ƙasa. An gane jama'a? To wannan duka ƙabila idan kai yaƙi akan wannan, to shin kayi fi sabilillahi? Nau'in mutane na uku, warrajulu yuqatilu riya'an ko liyuriya makanahu ko liyura makanuhu. Mutumin da yake yaƙi kawai dan ya nuna matsayinsa. An gane jama'a? Dan a ga matsayinsa. Aka tambayi Annabi a waɗannan mutum ukun, wai wane ne yake yin jihadi fi sabilillahi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya tattara masa jawami'ul kalimi, sai ya tattara bayanin yayi shi a wasu kalmomi isassu, gamsassu, wadatattu da suka tattaro duk abin da ya shafi yaƙi fi sabilillahi. Yace man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillahi. Duk wanda yake yaƙi, yayi yaƙi domin kawai kalmar Allah madaukakin sarki ta zama ita ce madaukakiya a sama, wannan ne kadai wanda ya yaƙi fi sabilillahi. Yanzu waɗancan ukun sun shiga ciki ko ba su shiga ba? Kila akwai wasu dangogin ma da ba waɗancan ukun ba, waɗanda ba su shiga ba. Maimakon a ce da wane da wane da wane, kaga za a yi ta ƙirga sunaye, ƙarshe zancen ya yi tsawo. Sai Annabi ya bada formula, an gane, ya bada ƙa'ida. Idan mutum ya cika wannan ƙa'idar, to kowaye shi, ko daga ina yake, ko meye sunansa, ko meye launinsa, ko meye yare da harshensa, in ya cika ƙa'idar fa huwa fi sabilillah. Idan ko bai cika ƙa'idar ba, ko ya yake din, to ba fi sabilillah ba. An gane jama'a? Dan haka maganar itali fi sabilillahi akwai alkhairi mai tarin yawa a cikin shi. Dan haka mu yi ƙoƙari duk abin da za mu yi ya zan fi sabilillahi din ne, litakuna kalimatullahi hiyal ulya, domin kalmar Allah, addinin Allah ya zam shi ke da rinjaye, ya zam shi ne maɗaukaki a sama. Kalman kowaye da ta ci karo da kalmar Allah ta zam ita ce a ƙasa, kalmar Allah ɗin ita ce a sama. Doka da umarni na kowaye da ya ci karo da doka da umarnin Allah ya zam shi ne a ƙasa, doka da umarnin Allah su zam su ne a sama. Ya zam duk abin da muke yi muna yi ne saboda wannan manufar, to fa shi ne fi sabilillahi ɗin. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Fa'ida ta biyu, waɗannan ayoyi sun kwaɗaitar da musulmi akan yin jihadi. An gane? Akan yin jihadi. Mutum ya jihadi domin ya samu shahada. An gane? Waɗannan ayoyi sun kwaɗaitar, domin Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Ai kaga allazina qutilu fi sabilillahi sune dai waɗanda suka yi shahada ɗin ku. To ayar kamar tana zaburaswa ne da kwaɗaitarwa cewa lallai waɗanda suke raye a doron ƙasa a duniya kar su nawa, kar su ja da baya, kar su ji tsoro, su tinkari yaƙi fi sabilillahi, domin abin da Allah ya tanada wa shahidai a gidan lahira rabo ne mai gwaɓi. An gane jama'a? Shahidi a gidan lahira falalarsa ba ƙarama ba ce ba jama'a. Suna da falaloli masu tarin yawa. Ba laifi mu ɗauki ɗaya ko biyu mai ishara zuwa gare su a gurguje. Ta ɗaya, hadisi ya inganta daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Shi shahidi da aka kashe shi a wurin yaƙi fi sabilillahi, jininsa na farko da zai ɗiga a ƙasa, Digan wannan jinin shi zai goge ya share dukkan zunuban da ya aikata gaba ɗaya. An gane? Sannan za a ba shi ceton mutum 70 daga cikin ahalinsa, iyalai da danginsa, wanda ba dan shi ya yi shahada ɗin ba, da su ɗin wuta za su je. Amma yanzu albarkacin kaza sai kadangare, sai kadangare ya sha ruwan kasko. An gane jama'a? Kun ga wannan falala ce mai girma daga cikin falalar shahidai. Har wa yau daga cikin falalar shahidai ɗin dai, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a wani hadisin shi kuma mai inganci, ya ce babu wani mutum da zai mutu ya yi buri, ya yi fatan a dawo da shi gidan duniya ya sake mutuwa a hanyar da ya mutu sai shahidi. An gane? Kaga ashe abin da shi shahidi ya gani har ya sa shi ya burin a dawo da shi duniya ya sake mutuwa ta wannan hanyar. Mu nan muna ganin kai yadda aka sara kanshi, yadda aka fille mar wuya, yadda aka yi daga-daga da kanshi da sauransu, mu muna ganin kai irin wannan akwai wahala. Babu. An gane? Shi zai yi fata ya dawo duniya ya sake yin irin wannan mutuwar. A ga wannan falala ce. Daga cikin falalar shahidi, shi fa shahidi Allah yana ɗauke masa wahala da zugi da raɗaɗi na mutuwa da fitar rai. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a hadisi ingantacce, ya ce irin yadda shahidi yake jin zafin fitar rai shine kamar yadda ɗayanku yake jin zafi idan ya sartse ana zare mishi, ana cire mai wannan sartsan. Kai, aiko kana ana jin jiki ko? Eh? Amsa za ku bani eh ko a'a? Eh? Ba wani abin a zuwa gani ba ne. To haka ake zara ran shahidi. Wanda ko ba shahidi ba ne, subhanallahi. Eh? Amin. Akwai zafi. Akwai zafi jama'a. Ku duba manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, lokacin da aka zo zare ransa, yana tsima hankaci, yana ɗorawa a goshinsa, yana cewa la ilaha illallah, inna lil mauti la sakara. Babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wallahi mutuwa tana da magagi. Wallahi mutuwa tana da magagi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa. Sai ya suma kawai. Idan ya farfado ya tambaya an yi sallah? A ce masa an yi sallah ya ma'aikin Allah. Ce to. A haka ya riƙa yi har ya suma ya dawo, har aka kai ga Allah ya karɓi ran. To manzon Allah kenan. Waye fitar rai zai zan mishi salin alin? An gane? Sai wanda Allah ya zaba. Kuma manzon Allah da bakin shi mai tsarki ya ce shahidi yana ciki. Zai ji zafin ba zai ji ba, amma irin zafin da ɗayan ku yake ji idan ya sartse ana cire mishi wannan sartse. Wannan ba falala bace ga mai shahada, ba falala bace. Allah ya datar da mu. Saboda haka wannan ayar ta kwadaitar da mu akan yin shahada. To yanzu ga wata mas'ala. Shin ya halasta musulmi ya je wurin yaƙi kadai manufarsa ita ce ya mutu ya shahada, ko bai halasta ba? Na'am, ya halasta? Me yasa? Eh? To.
To mutum ya je, tambayar da zan yi ta biyu, mutum ya je wurin yaƙi kawai don yin shahada, shi don yin shahada, wannan yana cikin man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya ko baya ciki? Ta ɗaukaka, ko da a sanadiyar ɗaukaka kalmar Allah shi zai samu shahada. Amma wasu malaman suka ce ya halasta dan mutum ba a cewa yayi shahada sai idan ya je yaƙi ne kawai litakuna kalimatullahi hiyal ulya. An gane jama'a? Dan haka dai ya zama addinin Allah shine gaba, ba wai kai kwaɗayin kai ka shiga aljanna cikin sauƙi ba, a'a, ya zan fatan ka shine addinin yayi nasara. A magabata na ƙwarai cikin sahabbai akwai irin su Albarra'u ibn Malik. Albarra'u ibn Malik yana cikin waɗanda Allah ya hore masa addu'a, in yayi, in da yayi addu'a Allah yana karɓa. Aka je yaƙin Qadisiyya ko kuma yaƙin Banu Hanifa, cikin biyun nan dai na manta wanne ne a ciki. Aka ga gumurzu ya gumurzu, ga mushrikai sai ƙara ƙarfi da yawa da kuzari suke yi. Sai aka zo aka sami Barra ibn Malik, suka ce ka ga dai halin da muke ciki, idan muka ci gaba da haka akwai fa matsala, ka roƙi Allah ya ba mu sa'a ya sa mu nasara a wannan yaƙi. Sai ɗaga hannu ya ce ya Allah ka taimaki addininka, ka sanya waɗannan bayi naka muminai su nasara akan waɗannan maguzawa, ka ɗaukaka addininka akan addinin maguzanci, ni kuma ka azurta ni da shahada. Kuma duka biyun sun faru. Allah ya ba da nasara ga musulmi, sannan cikin waɗanda suka ba da gudunmuwa aka samu nasarar akwai Barra ibn Malik ya shahada. An gane jama'a? Kar ya zam kawai kai idan ka je yaƙi ka je kawai da manufa ɗaya kai kai shahada. An gane? A'a, ba burgewa ba ne. Ka je da manufar ka taimaki addinin Allah, addinin Allah ya zama shine a sama. An gane jama'a? Amma idan har hakan ba zai yiwu ba sai an zubar da jininka, sai an raba ka da ranka, to a shirye kake ka bayar. An gane? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta gaba, wannan ayar, rangen waɗannan ayoyi suna nuna mana ashe ya halasta a kore wani abu, an kore shi ne ta wata fuskar, ba wai an kore shi gaba ɗaya ba. An gane? An gane? Wai an gane kuwa? Eh? Kore abu ta wata fuska ba korewa gaba ɗaya ba. Ka kore shi, amma ba duka ka kore ba. An gane jama'a? Ka ce kar in ga wata a cikin masallacin nan. Yanzu ka kore ganin wani a masallacin ko baka kore ba? Sai kuma ka shigo ka ga wani namiji baka ce komai ba. Ka saba abin da ka faɗa ne ko baka saba ba? Me yasa? Dan ka ce ne kada in ga wata. An gane? To a nan ina za mu zaƙulo wannan fa'idar a ayoyin? Za mu zaƙulo fa'idar a inda Allah ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Allah ya ce kar ku ƙirga su, kar ku yi zato ko tsammanin waɗanda aka kashe su fi sabilillahi matattu ne. Shin matattun ne ko ba matattun ba ne? Kai ka isa ka ce ba su mutu ba suna raye?
Eh? Ashe wannan kore musu mutuwa da ake yi, korewa ce ta wace fuska, ba wai kore mutuwar gaba ɗaya ba. Inda mutuwar ce gaba ɗaya aka kore musu, malamai suka ce to me yasa aka yi musu sallah? Me yasa aka haƙa ƙasa aka binne su? Me yasa aka yi musu wannan? Eh? To da ransu ne aka sa su a ƙasa? Eh? Yanzu ƙaunar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake wa Hamzatu ibn Abdul Muttalib, duk da wannan ƙaunar Hamza yana da rai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka haƙa ƙasa aka saka shi aka binne. To me aka ke nunawa kenan? Eh? Ya mutu. To amma Allah ya ce kar ku ce sun mutu. To ya za a yi kenan? Eh? Ya za a yi? Eh? A wurin Allah? To a wurin mu fa? To kai wanda ya mutu a wurinka ba za ka iya ce mishi ya mutu ba? Yadda abin yake shine dan mutuwa da gaske sun mutu. Amma kuma ai shi karatun da muka yi jiya kenan. Amma kuma mutuwar da suka yi ba kamar sauran mutuwa ne na gama garin mutane ba. Su ɗin Allah Maɗaukakin sarki cikin falala da ni'imarsa ya tsara musu yadda za su riƙa more rayuwa ta musamman wanda ba mai yin irin wannan rayuwar sai su. An gane? Wannan rayuwar ita ce yaya? Eh? Ruhinsu, ran za a ɗauka a saka a cikin ƙundu ko a cikin wasu tsuntsaye koraye su riƙa yawo suna shawagi, suna cin abinci, suna shan ruwa a gidan aljanna. An gane jama'a? A ƙarshe kuma sai su koma inda aka rarrataya musu waɗannan ƙanadil ɗin, su je kawai su tare a nan. Haka za su yi ta yi har ranar tashin alƙiyama. Rayuwa ta duniya ta sha bamban da waccan rayuwar ta lahira. Irin wacce suke yi a can, domin ta wani ɓangare jikinsu yana mora, ta wani ɓangare kuma ruhinsu yana mora. Rayuwar duniya kuma zallan moro ne na jiki da kuma ruhi, haka ne? To shi ko wannan rayuwa ta barzakhu rabi da rabi. An gane? A rayuwar duniya da ruhin da gangan jikin a wuri ɗaya suke. An gane? A rayuwar barzakhu gangan jikin yana wani wuri daban, ruhin kuma yana wani wuri daban. Shi ruhin shi aka sa a cikin wannan tsuntsu. An gane? Amma gangan jikin yana ina? Ta yiwu ma ƙasa ta cinye shi, ta yiwu tsutsotsi sun cinye shi. An gane jama'a? Saboda haka irin wannan rayuwar da Allah ya ce suna raye, irin wancan rayuwar yake nufi, ba wannan rayuwar ta duniya ba. Kar wani ya fahimci haka a cewa irin rayuwar mu ta duniya ɗin nan ita suke yi, ba ita bace ba jama'a. An gane? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta gaba, mun ji falalar shahidai ko? Haka ne? Me falalar shahidai da wannan ayar ta yi ishara zuwa gare shi? Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Ba wanda aka gaya mishi haka sai shahidi. An gane? To shin annabawa fa su rayayyu ne ko ba rayayyu ba ne irin wancan rayuwar? Eh? To.
To idan dai an ba shahidi wannan, to annabawa, malamai suka ce annabawa min babi aula. An gane? To kamar yadda shahidan ma a irin rayuwar da suke yi ba irin ta duniya ba ne, kuma alaƙar su da rayuwar duniya ta yanke, haka su ma annabawa. Sai dai manzon mu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi duk wanda ya masa sallama ko salati, za a dawo masa da ransa ya kuma amsa wannan sallama. An gane? Amma za a ce to ai a lokaci guda mutum miliyan 1 na iya yi, ya zai yi amsa? Ce kai amsar da ka sani irin yadda ake amsawa ne a rayuwar duniya. Rayuwar barzakhu an fara shiga mataki na rayuwar lahira, rayuwa ce ta gaibi, kai hankali da tunaninka ba zai gano yadda yake ba. Kawai idan nassi ya inganta ka gazgata. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Kawai shine. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. To shin wannan falalar ta takaitu ne akan shahidai din da kuma annabawa da suka fi su matsayi, ko kowa ma yana da irinta? Domin aka gangara can, akwai wani hadisi da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: nasamatul mu'mini tayrun yu'allaqu fi shajaril janna hatta yurji'aha Allah ta'ala ila jasadihi yawma yab'athu. Ran mumini wani tsuntsu ne wanda ake rataye shi a bishiyoyin gidan aljanna. Dama ran mumini an karɓa sama ake da ita, a ce uktubu kitaba abdi fi illiyin, sai a dawo mai da ran shi, ai wannan interview din, mala'iku su mai tambayoyi, ya gama amsawa tsaf. Daga nan sai a ce mishi to kawai yi baccinka, baccin sabon ango. In aka nuna mai ni'imar da ke gidan aljanna, da farko za a fara nuna mai bala'in da ke gidan wuta. Ya gani ya ce wayyo, na shiga uku, Allah ka tsare ni. A ce da ka ga gidan da za ka nan inda baka bi Allah ba, to amma yanzu kai ka dace ka bi Allah, kai ai da daɗi. Kana neman abu ai maka wani samfoti na cewa ka rasa, sai ka firgita a ce kai ka samu. Yanzu daidai ne yake irin murna da farin cikin da ka fara tunanin irin abin da zai biyo bayan rasa wannan abin da kake nema. Ya ce ka samu, kai baka rasa ba. An gane jama'a? Daɗin da murna da farin cikin daidai ne. Masha Allah. Allah shi ka. Masha Allah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muna cikin karatun nan yau, majalisin ya samu albarka, mun yi babban kamu na babban bako mai girma, Sarkin Kudun Zazzau, hakimin birni da kewaye, birnin Zaria da kewaye gaba ɗaya, Barista Alhaji Muhammad Sambo Shehu Idris. Muna maka barka da zuwa, ranka da masha Allah. Tayyib. Sai shin irin wannan nasamatul mu'min, haka annabi ya ce, ran mumini tsuntsuwa take komawa sai a rataye ta a gidan aljanna. Shi mumini idan aka karɓi ransa, akan ɗauka kiran ne a tafi sama. Idan aka je da ita sama, Allah ya ce to shikenan, a rubuta bawa na fi illiyin. Idan aka rubuta shi a wannan littafi rijista, Allah ya sa duka muna ciki. Aka rubuta shi a wannan rijista na illiyin, sai a dawo da shi nan gidan duniya, a dawo wa mai rai da ransa, A lokacin nan ‘yan uwa da dangi an gama komai na haɗa shi, an yi mishi sallah, an kai shi makabarta, an binne. Yana jin takun ƙafafu na tafiyar ‘yan uwansa za su tafi su bar shi. An gane? A wannan lokacin ne mala'iku za su tashe shi su ce, to, man rabbuka, ma dinuka, ma za ta qulu fi hadha ar-rajuli alladhi bu'itha fi? Menene addini uban, wane ne Ubangijinka? Menene addininka? Me zaka ce akan wannan bawa Allah da aka aiko shi a cikin ku? Idan an amsa lafiya lau, sai a nuna wa mutum gidansa na wuta. Kowa yana da apartment a wuta, kuma yana da shi a aljanna. Sai a fara nuna mar na wutan. An gane jama'a? A ce da ka ga gidanka nan inda aka tanazan maka a wuta inda baka ka bi Allah ba. Ya firgita, ya tsorata, ya razana, ce Allah ka tsare ne, ce a ce ai Allah ya tsare ka. Mala'iku ce a Allah ya tsare ka, ai ba ka ba nan, ka yi abin da Allah ya saka, ka amsa an tambayoyin daidai, yanzu kawai abin da za ka fuskanta shine aljanna, ka ga gidanka nan a aljanna. Kawai sai a buɗa mishi ya gani. In ya ga gidan nan nashi a aljanna, murna da farin ciki sai ce Allahumma aqimis sa'a, ya Allah a tashi kiyama yanzu. Ya ce mishi kana saurin mene? Eh, sai a buɗa mar, sai kabarin sai zama dausayi cikin dausayin aljanna. An gane jama'a? Daga nan, daga aljanna, ni'imar aljanna zai riƙa zuwa masa, sanyi da ƙamshi da komai. Amma ran yana ina? Ran tana ina? In yi wannan kwanciyar baccin da za a ce masa nam naumal arus aris, kai bacci kamar wani sabon ango. To haka mutum zai ta bacci. To in aka yi bacci, ran mutum na jikinsa ko ba ta nan? Eh, tana nan ko ba ta nan? Ba ta. Kuma kake numfashi? Tana nan ko ba ta nan? Eh, ba ta nan. Gaskiyar magana kenan. Haka Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah madaukakin sarki shine wanda yake karɓar rayukan bayi a lokacin mutuwarsu, wanda kuma lokacin mutuwar bai yi ba, to Allah yana karɓar ran ya riƙe a wurinsa a lokacin da bawaye bacci. An gane? Shi yasa rayuwar bacci ta yi kama da rayuwar barzahu ko kiyama. An gane? Ta ina suka yi kama? Kabari ne kai yanzu in ka buɗe kabarin da na wannan da na wannan da na Muhammadu da na Jacob, ta yiwu za ka ga duk ba bambanci. Haka ne? Haka ne wai? To amma akwai bambancin ko babu? Rayuwa ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, gaibi ne wannan, jarabawa ce Allah zai gaya maka akwai, zaka yadda ko ba zaka yadda ba. To dan a buga maka misali cewa bacci ƙaramin mutuwa ne, sai wannan ya kwanta a nan, wannan ya kwanta a nan, dukansu su yi bacci. Idan suka yi barcin nan, wannan sai ya mafarkin ni'ima, wannan kuma ya mafarkin azaba. Wannan fa ni'iman ya ji, wani ma ba za ka ja ba ka jin har yana dariya yana bacci. Wani kuma azaba ta ishe shi har ya fasa ihu. Wai da gaske ne? In ya fasa ihu ya tashi ka ce lafiya, ya ce kura ce ta biyo ni, sai ka ce makaryaci, a ina kura ta biyo ka? To yanzu wane ne wawa a cikin kai da shi? Eh, mai karyatawa. Dan wata rayuwa ce da ta wuce matakin ilimin kowa ma a duniya. An gane jama'a? To.
To haka al'amarin yake. Su muminai a ranar tashin alkiyama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce rayukansu suna nan za a mayar da su su zama tsuntsaye, sai kuma waɗannan tsuntsayen su rataya a bishiyoyin gidan aljanna, hatta yurji'aha Allahu ta'ala ila jasadihi yawma yab'asu. Ranar da Allah zai tashi bawa a ranar tashi alkiyama kenan, to a ranar ne za a dawo wa bawa da wannan rai nasa. An gane jama'a? Wannan hadisi ne al-Imam Ahmad ya ruwaito hadisin a cikin Musnad ɗinsa. Cikin malamai al-Imam al-Albani ya ce hadisi ne ya inganta. An gane jama'a? Wannan yana nuna mana ashe ba shahidai ne kadai suke samun irin wannan matsayin ba. Dan wasu sun ce a'a, fassaran wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nasamatul mu'mini tayrun yu'allaqu fi shajaril janna. An gane? Suka ce a'a, shahidai ake nufi. Wasu malaman suka ce a'a, inda dai ake maganan shahidai din Annabi ya fito karara ya ce shahidai ne, amma nan ya ce nasamatul mu'min, ran mumini ake magana, duk wani mumini ba sai shahidi ba. Kenan da shahidi da wanda ba shahidi ba dukansu rayukansu haka ake musu. Ka ce mene mana? Ai ba kama ba ne, da bambanci. Yace kamar akwai bambanci tsakanin wannan da wancan a bayanin da aka yi. Haka ne, da bambanci. An gane? Wannan ran ne za a mayar da shi tsuntsu, wancan kuma na shahidi ran za a ɗauka a saka a cikin tsuntsun ne, wani koren tsuntsu. An gane? Wannan rataye shi za a yi a bishiyar gidan aljanna, wancan kuma sakin shi za a yi a gidan aljanna, yana shawage, ya ci daga 'ya'yan itatuwan gidan aljanna, ya sha daga ƙoramu da kogi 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 na gidan aljanna. Idan kuma ya gama, to akwai inda shekarsa take ta zinare a ƙarƙashin a inuwar al'arshi, a nan zai je ya kwanta. An gane jama'a? Kaga shahidi kenan. Akwai bambanci ko babu? Akwai bambanci. Eh, bambanci mai yawa ƙwarai da gaske. Mun gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe, ya kuma azurta mu da shahada fi sabilillahi, ya zan mutuwar mu ta zam akan tafarkin Allah ne, muna ƙoƙarin taimakon addinin Allah da ɗaukaka addininsa. Ayyukanmu na gari Allah ya karɓa mana, kurakuranmu Allah ya yafe mana. Da yake yau muna da babban baƙo, ina son in yi amfani da wannan daman in gabatar da mai girma Sarkin Kudun Zazzau, basaraken malami. Kun gan shi, wasu sun san shi a hakimin birni da kewaye ne kawai. To ni zan so ma in ba dan kar ku ce ne muku ƴar ƙura ba, sai in ce duk jawabin da zai muku a nan kawai a yi shi da Larabci, sai mu juya harshe kawai. Eh, kuna so? Sai ka ce za ku gane, amma na bar ku da yallaɓai. Bismillah, ranka daɗe, Allah ya saka da alkhairi. Ai mun riga mun gabatar, Allah shi taimake ka, a sa mana albarka. Allah ya kuma mamaye ni. Allah ya saka da alkhairi, muna murna sosai.
Babban malaminmu, babban shehinmu, muna maka addu'a Allah Ubangiji ya ƙara maka basira. Wannan aikin alkhairi da kake yi na shayar da mutane addini, Allah Ubangiji ya yi maka sakayya, ya sa hanyar tafarki ne na samun tsira a gare ka, a gare mu. Mu kuma da muka saurari wannan karatuttuka naka, Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da shi. Allah kuma Ubangiji ya karɓi ibadojinmu. A madadin mai martaba Sarkin Zazzau, Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, yana ma al'ummanmu barka da azumi, Yana kuma ƙara kiran mutanenmu da su zama abu ɗaya, a ci gaba da haɗin kai, a ci gaba da sa yara a makaranta na boko da na addini. Hakan shi zai sa al'ummarmu su ci gaba gaba ɗaya. Muna ma malam kyakkyawan fata, muna mishi kyakkyawan addu'a. Allah Ubangiji ya iya maka, Allah Ubangiji ya iya maka, Allah ya ƙara maka basira, Allah ya ƙara maka buɗi da mu baki ɗaya. Wa sallallahu ala nabiyil karim. An ce in ka zo anguwan masu ruwa baka tallar ruwa ai. Kuma masu usulul fiqh suna cewa wai idza ja'a al-ma batalat tayammum. To na bar malam sai ya ƙarshe wannan bayani. In malam na wuri ba wani abu da zan iya cewa ne, sai dai mishi addu'a da fatan alheri. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya sanya alheri. Allah. Amin, amin Allah. Amin.
Mai girma Sarkin Kudun Zazzau, Barista Muhammad Sambo Shehu Idris, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya sa wannan ziyara a mizani na kyawawan ayyuka. Muna ƙara yin addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da yi mana jagoranci akan abin da yake so ya yarda da shi. Mai martaba Sarkin Zazzau, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi haƙuri da juriya, Allah ya ƙara kewaye shi da mashawarta na gari, waɗanda za su ba shi shawara na aikin alkhairi kuma su taimake shi wurin zartarwa da gudanarwa. Duk abin da zai zama alkhairi ga al'ummar masarautar Zazzau, Allah ya ɗora mai martaba a kai. Duk abin da zai zama sharri ko cutarwa ko fitina ga al'ummar masarautar Zazzau, Allah ya kawar da hannu da zuciya da kan mai martaba daga irin wannan aiki. Allah ya ƙara mishi lafiya, kuma taimake shi ya sa ya gama lafiya. Hakimanmu masu Allah ya taimake su su gama lafiya, mu ma Allah ya azurta mu da gamawa lafiya. Shikenan, sai idan yallaɓai ya bar nan zan ba ku labari wata rana. Irin yadda aka yi rayuwa a Sudan. Yasa na ce, inda kuna jin Larabci ma, yallaɓai da Larabci zai muku komai. Ya je Sudan, ya yi karatu, ya je Masar, ya yi karatu, wanda duka akan harkan shari'a da kuma sanin doka. Babban lauya ne gashi nan da camban shi da komai a Abuja. Ƙwarai da gaske. Saboda hakan ana maganan shari'a ta Bature an sani. In ana maganar shari'a ta Musulunci, shari'ar Allah, an sani. Yasa kuka ji yallaɓai ya yi min quoting wata ƙa'ida ta malaman usulul fiqh. Idza jaa al-ma'u batala tayammum. Idan an samu ruwa, to taimaman da ka kullo kake sallah da ita, ai ta warware ko? Allah ya taimaki hakimin birni da kewaye. Muna godiya. Kuma lokacin da muka ɗiba a wannan karatun yayi ko? Sai mu kwana a nan.
Alhamdulillah.
Mun tsaya a fa'ida ta nawa ne? Fa'ida ta nawa? Eh? Ni dai a wurina fa'ida ta 5 ce. Yawwa, idan Allah ya raye mu gobe, in Allah yarda za mu tashi daga fa'ida ta 6 daga cikin jeren giyan fa'idoji guda 20 da malamai suka fitar a ƙarƙashin tafsirin waɗannan ayoyi guda uku. Aya ta 168, 169, aya ta 169, 170, 171 a cikin Suratu Ali Imran. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu mu duka a ladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah maɗaukakin sarki ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Baƙonmu Allah ya mayar da shi gida lafiya. Waɗanda suka rako shi, Allah maɗaukakin sarki ya saka muku da alkhairi.
Ya kuma sa wannan ziyara a cikin mizani na kyawawan ayyukanku, ya kuma mayar da kowa gidansa lafiya. Alhaji Damba Mai Sa'a da ya gina wannan masallaci, Allah ya jaddada rahama a gare shi.
Amin.
Allah maɗaukakin sarki ya sa yana nan yana ni'imtuwa da dukkan ayyukan alkhairi da ake gabatarwa a wannan masallaci.
Amin.
Sarkin Ƙofa na yanzu shi ma Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi kishi da himma da ƙoƙari da san addinin da taimakon addini. Waɗanda suke tsaye wurin gudanarwa da sa ido a wannan masallaci, musamman limaminta na khamsu salawat, Alhaji Shehu Dambo Mai Sa'a, Alhaji Baba, Allah ya saka muku da alkhairi, da sauran dukkan masu ba da gudunmuwa wurin gudanar da masallacin. Allah maɗaukakin sarki ya sa a mizani na kyawawan ayyuka. Allah shi taimaki Sarkin Kuzu, ai mana godiya wurin mai martaba.
Insha Allah.
Saƙo ya zo na siga da gero da masara, duka an kawo su, kuma alhamdulillahi an raba su.
Insha Allah.
Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa a mizani. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.